Zamfara. Batun matsalar tsaro ya ɗauki sabon salo sakamakon yadda jama'ar gari su ma suka fara mayar da martani ta hanyar cafkewa da kuma yin garkuwa da iyalan 'yan bindiga a jihar Zamfara. Har wasu matasan yankin Birnin Magaji na jihar sun yi garkuwa da wasu matan aure na 'yan bindigar, ciki kuwa har da wata mata mai juna biyu, bayan da 'yan bindigar suka sace mutanen yankin su bakwai da ababen hawansu. Ga dai rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
A yanzu dai a iya cewa ƙurji ya fito a bakin zabiya, kuma an shiga wani hali na sa tasa ni in tasa ƙasa a yankin Birnin Magaji na jihar Zamfara, sakamakon tsayawa kai da fata da wasu matasan yankin suka yi cewa ba za su saki matan wasu 'yan bindiga da suka damƙe suke garkuwa da su ba, har sai mazansu sun sako wasu mutanen yankin da suka sace tun ranar Talatar da ta gabata. Wani mutumin yankin da abin ya auku, wanda ya gwammace a sakaya sunansa, ya yi ƙarin bayani kan wannan da ƙasara ma.
Ana ta juyayi sai ga waɗannan matan 'yan bindiga sun zo, su kuma za su wuce ne, sai mutane ne shaf da su suka ce to ba za su wuce ba, za su sake su ba, dole duniya sai an kawo mu 'yan uwanmu da aka kama. Kuma namu na gare su, su kuma nasu na gare mu.
Su matan 'yan bindigan nawa ne aka yi garkuwa da su a garin?
Matan 'yan bindiga guda biyu ne, akwai wata mai juna biyu cikin su.
To ya aka kuka gane matan 'yan bindiga ne?
Dama wayannan 'yan bindiga namu mu ai ba ɓoyayi ba ne, an riga an san su. Tunda mutane ne wanda aka yi ta fulatayya da su, su ne suka da suka zama macutata gare mu, makiyan mu.
To amma ai kila sai a ce kuskuren kama waɗannan mata aka yi, ba abin da ya alakanta su da 'yan bindiga.
A'a, ina ba haka ba ne, da yawa mun san su, sun san mu.
Su 'yan bindiga sun tuntuɓe ku dangane da waɗannan mata da ke hannunku?
Gaskiya har yanzu ba su tuntuɓe ba, tuntuɓa guda suka yi, sun kira matansu da hannunmu da su sun kai waya, matan suka gaya musu cewa to don Allah su yi ƙoƙari a sako mutanen nan su a sake su, don suna cikin yanayi, su ma suna son a taimaka ma rayuwarsu.
To idan 'yan bindiga ba su sako mutanen naku ba, ya kenan?
Idan 'yan bindiga ba su kona ba, mu namu suna gare su, su kuma nasu suna gare mu. Sai a tafi haka ɗin. Tunda bai yiwa ya zan mu mu saki nasu, namu na gare su.
To amma ba kamar kun ɗauki doka a hannunku ba ne?
A wannan bai zan ɗaukar doka da hannu ba, domin mi? Domin ita hukumar mu ta san muna mata biyayya. Wannan an riga an dangane mu ne, mun rasa ya za mu yi da rayuwar mu. Ka fita daji ba daɗi, ka dawo gida ba daɗi, ka yi kwanci ba daɗi. Duk gudun da haka ana biyar ka, to dole ne sai ka tsaya, tunda rayuwa nan dai guda ce, ka kare rayuwarka. An dai san mutanen nan, an san inda suke, ya kamata a yi maganin abun nan.
A gona 'yan bindigan suka sace mutanen na Birnin Magaji, a cewar wani mutumin yankin wanda shi ma baya so a faɗi sunansa.
Suna gona wurin aiki sai ga waɗannan 'yan bindiga sun ka zo kusan su 10 sun ka zagaye su da bindigogi. To da sun ka ga sun yi ƙarhin su da baburan da su, duk dole sai sun ka bada haɗin kai sun ka da su.
To mutum nawa aka sace?
Tun bakwai an kasata, amma Allah ya kuɓutar da mutum ɗaya ya dawo gida. Yanzu shidda suna hannunsu. Akwai namiji huɗu, akwai mace biyu.
To sai kuma gashi jama'ar garinku sun yi garkuwa da matan 'yan bindigan biyu.
Ewa, ai abun da ya samu hita ce ake nema. Idan suka yi haka to ko dabbobin su aka riƙe suna bakar, dan sun taɓa yi sun ka ɗauki mutanenmu, sai ga dabbobin su sun hacama, ko da an ka riƙe dabbobin sai suka bakar da mutanenmu an ka ba su dabbobin su. To bisa ga haka, ganin Allah ya kawo waɗannan mata nasu, sai mutanenmu suka riƙe cewa sai an baka mu mutum nan mu shidda sannan a ba su matansu.
Kallo dai yanzu ya koma ne kan yadda wannan ja'in ja za ta kaya tsakanin matasa da 'yan bindiga a yankin na Birnin Magaji a jihar Zamfara. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.